Kamar yadda bayyana, masu kallo sauraron mu a nan nahiyar Afirka gaba ɗaya suna ta rally da farin ciki da sauransu. Shin akramakallah, muna so kaɗan mana tsokaci akan game da mahimmancin maulidi.
To, alhamdulillah, da yake dama ka ɗan kasa abu biyu kuma ka fara da na farko. Ka ce dama za mu faɗi mahimmancin maulidi da kuma rayuwar Annabi Muhammadu a taƙaice.
Yawa, eh, yawa, eh.
To, za mu fara da mahimmancin maulidi shi ma a taƙaice, kamar yadda kuke cewa kanun labarai. Domin muka ce za mu yi magana mahimmancin maulidi, daga yau har gobe ba gamawa za mu yi ba. Amma za mu yi wani abu ne da wanda kuke cewa kanun labarai. Shi dai mahimmancin maulidi, wanda shi aya na Alkur'ani ya kawo shi, yake cewa: la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqati naw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al zalika ibtiga'a maradati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. La khaira fi kasirin min najwahum, babu alkhairi mafi yawan taro da ake yi ko a rally ko a gana, illa man amara bi sadaqati, sai taro saboda kyautatawa, a taimaka da sadaka domin a ci gaba da rayuwar mutane ko addinin Allah, au ma'arufin, ko taro saboda abu mai kyau. To, mu mun yi nazari a duk duniya, ba mu taɓa ganin wani abu mai kyau irin Annabi Muhammadu ba. To, ashe taro saboda abu mai kyau, au islahin bainana, ko taro saboda sulhu tsakanin mutane. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata ɗaya cikin ukun nan, taro saboda abu mai kyau, ko taro saboda sadaka taimakawa wani, ko taro saboda sulhu tsakanin mutane, ibtiga a maradatillahi, in dai yayi ne saboda neman yardan Allah, to fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girma, shine gidan aljanna. Ashe aka taru dan manzon Allah, ko da ba a yi zikiri ba, ba a yi salati ba, ba a karanta Qur'ani ba, a yi taron dan Annabi, in dai mutumin da ya ɗau annabin yana da kyau, to Allah zai bashi aljanna. In kaga Allah bai bai mutum aljanna ba, sai dai in an ji an ga annabin bai da kyau. Kuma babu wanda musulmi mai sallah wanda zai ce annabi ba shi da kyau. Sannan kuma yana daga mahimmancin maulidin manzon Allah yanda ake taruwa, kamar yanda ɗan siyasa baya iya tsayawa a yi zaɓe sai an yi rally. Rally nan shine yake nuna masoyan wannan jam'iyya da masoyan wanda ya tsaya a jam'iyyar, domin akwai masoyan jam'iyya, akwai masoyan wanda ya tsaya a jam'iyya. Yanzu haka misali ko PDP ko CPC ko ANPP ko AD, za ka samu 'yan jam'iyya da yawa, amma wannan ya tsaya takarar gwamna, wannan ya tsaya takarar gwamna. Zaran an tsaye da wani wanda wani bai so, sai ka ga zaɓen ma ya bashi ko ya koma wata jam'iyya. Ba jam'iyyar ne bai so ba, wanda aka tsayar din ne bai so. To, dalilin da yasa muke fitowa rally saboda mu gane wa su waye masoya Annabi Muhammadu. Wanda bai son manzon Allah ba mu sa shi a ciki ba, ko da yana sallah. Mu mukan nuna cewa mu jama'ar Annabi ne, masoya Annabi ne. Wannan shi yasa muke fitowa, kamar yadda a Muslim juz'i na 8, matani ba sharha ba, shafi idan ya zo daidai da nawa za ka duba shafi na 145, a ne Muhammadu yake cewa: min ummatin ashaddu hubban li yakununa min ba'di yuhibbu ahaduhum an yunfiqa ahlahu wa malahu an yarani. Dabaran Kubra ya kara da cewa: walau kana lil mar'i dunya wa man fiha qabla yawmin kai walau kana lil mar'i dunya wa man fiha an yunfiqaha an yarani summa la yarani abada. Ma'ana, min ummatin ashaddu hubban li, akwai wasu al'umma masu tsananin soyayya gare ni, yakununa min ba'di, amma za su kasance ne can baya na ƙarshen tashin kiyama. Yuhibbu ahaduhum, ɗayan su yana son ya ga an yunfiqa ahlahu, ya wahalar da iyalansa, ya hidimar da su, wa malahu, ya kashe dukiyansa, an yarani, domin
Allahul buɗi al-Qasimu, Allah ya halitta kai ka raba, kai ne mafaka, matsera, madafa. Sayyidina Karimi a karamu muka rama nasirul haqqi bil haqqi, mai dafa wa gaskiya da ƙarfin gaskiya. Sayyidina Hadi Katibul Abadi, madarar tsagwaron hakikanin sirrin Allah, kai ne angon Khadija dan Kilabu don makiya Allah, rahama ga halitta mai balanzar Allah. Sha zaman ka lafiya ubangidana, Allah ma naka ne, bare kayansa kanzi na Allahu ya kake oho, sai ina ka fara Allah masani, ina ka tike oho. Sayyidina Hadi shi kadai ne manzon da in ya taho a tafe ka rantsi a tafan da ya fi kyau, da ya tsaya kyam ka ce a tsayin ya fi kyau, inda zai juya baya gashin bayan dan yi bazar sai ka ce bayan ya fi kyau, in yana zaune ya fi kyau a zaune, in ransa ya ɓaci ya ƙara kyau, in ya kwarara murmushi wayo Allah, wani abun sai uban ɗakin mu, maulil mawali awwalil abidina jahul haqiqati babul abwabi kamalil zati shamsul kamali jannatul a'la zahirul zuhuri batinul buduni Nabi Muhammad kalifan Allah kenan.
Abban suna na to dan makiya Allah Maulana Muhammad Rasul Shi fa isa, in kana neman isa, kawai kalli dan Adanaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan isa da aka cire ido ranar Uhudu, kawai sai ya ɗauki idan ya mayar. Da aka sara hannu ranar Badar, kawai sai ya ɗauka ido da Abu Mahzura ya kama karar sauko, sai ya shafa kan, kawai sai gashi fito. Da aka nemi ruwa aka rasa, kawai sai zubar shi ta yatsun hannu. Annabi ne da ya ja kafar gurgu kaware. Manzo ne da ya dafa wada ya ƙara tsayi. Annabi ne ya taka dutse da kafa dutse ya yi lafaf. In ya ga dama ya aiki jaki kuma. Ka ji uban mamaki, ina mamaki zai sha mamaki. Ka ji abun kallo, ina kallo ya tsaya ya kallo ga dan birnin da in yana tafiya a buɗe umbrella girgije ya masa inuwa. Manzon da idan yana tafiya in zai sa riga ko za ta shekara jikinsa ba za ta yi datti ba. Annabin da riga ba ta taɓa yi masa kaɗan ba, ba ta taɓa yi masa yawa ba. Manzo ne da ba a yin gaba da gaba da shi. Annabi ne mai ɗaukar ɗan wuta ya sa aljanna, karkatacce ya zama miƙaƙƙe dan kallonsa, miƙaƙƙe ya karkace ya juya mar baya. Ɗaya ne shi tal, Allah bai irinsa ba, ba zai kamar sa ba. Muhammadin yake kallon rahama. Duk abin da ba Allah ba sai ya fake gare ka. Shi wani irin tsari ne sai wanda aka yi arziki zai taka. Malam, annabi rumfa ne sai wanda Allah ke ƙaunar shiga fake. Shi zaɓaɓɓe ne a cikin zaɓaɓɓu, mai mukami ne irin na mukami. Annabi ne da ke da kyawun tsayuwa, mai kyawun siffa da kama, mai cikar kamala da izza, mai cikar gata da kadari, kyau ji kunya in ya zo gaban ka, mai tafin baiwa kenan. Waye kamar sa, wane kamar sa? Annabin rahama, zati fahari ke da shi. Ba dan shi ba, ba dan da ya san Ubangiji balle ya bautar sa. Ba dan shi ba da wofi a wofin da ya kare. Ba dan kama aiki ba da ba karɓo uzurin mu ba. Sayyidul wujudi, imamul muttaqi.
Barka da zuwa mai dakatar da karya yarda sa gaskiya. Barka da zuwa na Allah tajallin dukkan zuciya. Barka da zuwa Habibullahi Imamul Anbiya. Barka da zuwa mafi hankali da wadatar zuciya. Barka da zuwa mai tsarkake ilahal arshi gaba ɗaya. Barka da zuwa.